Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Allahu Akbar. Kun ji bayanin mahaifiyar Umar, wanda ake zarginsa da ya kashe yara shida da mahaifiyarsu a garin na Kano a unguwar Ɗorayi Ciranci. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda kuka sani, kun san abin da ke faruwa a yanzu haka, lamarin da ya karaɗe ko'ina lungu da saƙo, hatta shafukan sada zumunta. Yanzu batutuwan da ake kenan batun kisan gillar da aka yi a garin na Kano a Ɗorayi Ciranci, inda yanzu jama'a da dama ke ta tofa albarkacin bakinsu game da lamarin, inda har yanzu mutane da dama na cewa wanda a yi a yanke masu hukunci, domin kuwa tsayawa cewa za a yi shari'a a yi kaza kaza yana iya jawowa a je a ƙulla mutum daga baya a fito da shi, inda har yanzu jama'a da malamai ke kira ga hukumomi masu ruwa da tsaki kan shari'ar kan cewar a yi gaggawar yanke masu hukunci. Sai dai a yanzu muka ci karo da wani jawabi da mahaifiyar Umar ta yi, wanda ya kashe yara shida da shi da abokansa wanda ake zargi, inda yanzu mahaifiyar tasa cikin abin tausayi take jawabi akan irin abubuwan da ta ji da kuma addu'ar da ta yi bayan fitar yaron daga gidan bayan an kama shi, inda take addu'ar Allah kada Allah ya ɗora mata firgicin da za ta kasa jure irin abin da Umar ya aikata ɗin. Kuma alhamdulillah, Allah ya amshi addu'arta, domin kuwa yanzu haka ba ta cikin firgici a cewar tata, inda ta bayyana cewa shi dai Umar aikin gini yake yi kuma baya shaye-shaye ko goro, ba ta ce yana cin goro ba balle har ya shaye-shaye, inda ta ce tabbas Umar idan zai fita sana'arsa ta gini ko da yaushe yakan zuwa ya ban 1,000 ko 500 ya ce ga wannan a yi. Ta dai yi maganganu game da abin da ya faru game da Umar ɗin, ga yadda ta yi taƙaitaccen jawabi game da abin da ya faru da ɗan nata Umar. Ku saurara.
Mun shiga tashin hankali. Bayan tafiyarsa na ɗaura alwala na yi addu'a. Ce Allah, in dai da Umar a ciki, Allah kakka ɗora min firgici yadda zan sha wuya. Na dogara da Allah, kuma Allah ya amsa wa, ina cikin nutsuwata. Tsakanina da shi zai ban 1,500 gwata sai kenan sai Allah amfana. Tunda yana neman sa gini yake. Ban taɓa ganin sa da wani kuɗi mai yawa. Mun shiga tashin hankali. Bayan tafiyarsa na ɗaura alwala na yi addu'a. Ce Allah, in dai da Umar a ciki, Allah kakka ɗora min firgici yadda zan sha wuya. Na dogara da Allah, kuma Allah ya amsa wa, ina cikin nutsuwata. Tsakanina da shi zai ban 1,500 gwata sai kenan sai Allah amfana. Tunda yana neman sa gini yake. Ban taɓa
Da ya aikata wa ƙanwata da 'ya'yanta su shida, da ƙanwar matata da kishiyarta, har ma 'yar tawa, don tun da suka aikata wannan ba na raba ɗayan biyu ma, ita ma 'yar tawa su suka aikata. Ba na so ma ni a ɗau dogon wani lokaci ko a rinka zuwa wai a rinka sa ranar shari'ar kaza, shari'a kaza, shari'a. Ni ba na so. Kamata iri-irin su Umar da ma wasu waɗanda ma suka aikata irin wannan halayyar ta irin Umar, kamata ya duk a tattara su lokaci guda a je a hukunta su.
To wannan kenan. Kun dai ji irin furucin da mahaifiyar Umar ɗin ta yi dangane da abin da ke faruwa kan zargin da ake na ɗan nata, inda ta bayyana cewa Umar ko goro baya ci balle ya sha sigari, inda ta magantu game da lamarin. Sannan ita ma da alamun dai ba nadamar cewar ɗanta bai kuskure ba, ta yarda da ya yi kuskuren a hukunta shi, kawai dai ita tana addu'ar Allah akan ya tsare mata zuciyarta akan kar ta ji wani irin abubuwan da ke faruwa na game da ɗan nata, a ce za ta ji tausayinsa na cewar ba shi ya aikata wannan abun ba, kar da ta shiga firgici. Kuma ta bayyana cewa alhamdulillah, addu'arta ta karɓu, domin kuwa da har ta fito ta iya wannan furucin babu son zuciya a ciki. Me za ku ce akan haka? Ku bayyana mana naku ra'ayin dai. Ga kuma jawabin malam dangane da kisan da Umar ɗin suka yi a garin na Kano a unguwar Ɗorayi Ciranci, inda ya nasa tsokacin, ku saurara.
Akwai wani abu da ya faru a Kano, ina ga bai wuce jiya ba, wani abun tausayi da har a yanzu har ga Allah ji nake kamar a mafarki nake ga abun, kamar zan farka a bacci a ce mun wallahi ba da gaske bane.
Inda aka samu wasu mutane guda uku, ba zan ce bayin Allah ba. Wasu mutane da ake zargin su uku ne suka shiga gidan wata baiwar Allah, Malama Fatimatu Abubakar, suka kashe ta da 'ya'yanta guda shida. Kisa kuma irin kisa na gilla, kuma ana a cikin jihar Kano, an ce a cikin anguwar Ɗorayi ko da Ciranci ko? Wannan yake bayyana maka tsakiyar gari ne, ba ma bayan gari ba, bare a ce ihun ka banza, a cikin gari ne. Har ga Allah na rasa ma wani irin bayani mutum zai iya a kai. Ɗazu nake ji ana hira da na samu wani sako da iyali na ke tukunna mini na Commissioner of Police na jihar Kano, wato CP Ibrahim Bakori, na cewa sun kama waɗannan mutane guda uku. Na farkon da ta kira sunansa da ake zargi sunansa Umar, suna mai daraja, ya je ya ɓata sunan. Da shi da abokanansa guda biyu an je gidansa an samu wayan hannunta, wato mobile phone, a gidan da kuma jini a jikin kayansa. Kuma an ce ya ba da confessional statement, wato ya yi ikirari cewa shi ya yi da abokanansa guda biyu. Baya ga wannan, abin mamaki shine a bayanan da yake da babansa da ita uwa ɗaya ne uba ɗaya. Da babansa da ita uwa ɗaya uba ɗaya. Ai ko babu addini, fiɗirar ɗan adam ta sa masa son nasa. Uwa ɗaya uba ɗaya, da babansa da ita uwa ɗaya uba ɗaya. Amma ya je ya halaka ta da abokanansa bisa ga zargi da ake yi. Ya kuma kashe yara ƙanana guda shida. Ɗaya bayan ɗaya guda shida suka kashe yara shida ƙanana. Na farko abin da wannan ke gaya mana, jama'a, mu ƙara shiri, wallahi alamomin tashin kiyama ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin hadisi na Sahihul Adabil Mufrad yana cewa la taqumu sa'a hatta yaqtula ar-rajulu jarahu wa akhahu wa abahu. Wannan hadisi a cikin Sahihul Adabil Mufrad hadisi ne na 87. Manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi sallam ke cewa kiyama ba za ta tsaya ba har sai mutum ya waye gari yana kashe makwabcinsa, yana kashe ɗan uwansa na jini, yana kuma kashe babansa. Kashe-kashe za su zama ruwan dare to the extent that ana samun ɗa yana iya kashe babansa da kansa da ganga. Wannan abu na farko shine alamar tashin kiyama ne. Wallahi tallahi kiyama ce take zuwa kusa da mu. Na biyu, muna aiki da wannan da jan hankalin jami'an tsaro cewa na farko muna yaba musu da aka kama waɗannan mutane guda uku wanda su ne prime suspects. Wannan is highly commendable. Abu ne na a yaba musu, sun yi ƙoƙari matuƙa da gaske, kuma haka ake buƙatan jami'an tsaro su zama, musamman 'yan sanda a nan deserve commendation na musamman. Allah ya saka musu da alkhairi. Na biyu, muna jan hankali na cewa irin wannan a gaggauta kai su kotu. Sannan kuma muna jan hankalin lalacewa mu ya kai matakin da a yanzu in an kai su kotu, in dai suna da kuɗi, akwai lauyan da yake da'awar musulmi ne zai je kotu ya kare su. To bayan laifin da suka yi, irin wannan lauya da zai amince ya je, wallahi shine mai laifi na biyu. A wannan hali in dai kana da tsoron Allah, ko duk duniya za a baka, ai ba za ka je kare mai wannan laifin ba. Ko duk duniya za a baka. Waɗannan yara shida ƙanana laifin me suka yi? Haƙƙin wa suka taɓa?
To wannan kenan. Kun dai ji rahoton namu da muke ɗauke da shi, da wannan muke addu'ar Allah ka tsare mu, ka tsare bayan bayanmu, ka raba mu da mummunar ƙaddara, kai mana katanga da ita. Me za ku ce akan wannan rahoton namu da muke ɗauke da shi? Kuma wane fata za ku yi a gaggawar yankewa Umar hukunci da shi da abokan nasa dangane da abin da suka yi? Domin kuwa jiran yana sawa a fito da yara ko bayan shekaru ne. Jiran shari'ar yana sawa bayan shekaru ka ji an ce wane ya fito bayan ya yi aika-aikar. Shin me za ku ce akan haka? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku Ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karonku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.